Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Sai da Abba ya samu tabbacin lafiyan ɗansa, sannan ya baro asibitin tare da mutanensa. Lokacin da Khadija ta dawo faɗin Hajiya da nufin ta faɗa mata halin da Khadijatu take ciki. Sai ta tarar da Hajiya tana kuka wanda ya ci uban na Khadijatu. Sai kawai ta sa ta a gaba suka rinka yi tare. Minti 2, minti 3 sai an kira Abba an ji halin da Haidar yake ciki. Shi kuma har lokacin ce musu yake ba a fita daga tiyatan ba, amma dai yana da rai. Duk yadda Hajiya ta so ta je, sai mutanen da suke tare da ita sai su hana ta, ganin Abba yana can. Kuma ya ce kar a barta ta zo, domin ya san halinta, idan ta zo gurin nan kuka ta rinka yi. Hankalinsu ya ƙara kwanciya ne lokacin da Abba ya kira ya faɗa musu an fito daga tiyatan kuma an yi nasara. Kamun ya iso gida ya ƙara jaddada musu kuma sun ga hakan a fiskansa. Daren ranan kowa idonsa biyu sun kasa rintsawa, daga Momi har Maryam, bille kuma Hajiya, wacce take Allah Allah gari ya waye domin ta saka ɗanta a cikin idonta. Ba ma kamar Khadijatu wacce ta koma kamar marainiya. In ban da kuka babu abin da take yi. Sai kusan 3 dare ta samu kukan nata ya tsagaita mata. Har ta samu daman tashi ta cire kayan jikinta, ta yi wanka tare da alwala ta saka wasu kayan. Hijabinta ta saka ta shimfiɗa dadduma ta soma sallar nafila. Tana ƙarewa ta ɗaura da karatun Alkur'ani. Ba ita ta tashi a gurin ba sai da aka yi assalatu, sannan ta yi addu'a ta yi sallan asuba. Kasa haƙuri ta yi har rana ya fito. Tana son jin halin da mijinta yake ciki. Cikin ƙarfin hali ta nufi faɗin Hajiya. Duk da tana jin jiri yana ɗibanta, ga wani uban nauyi wanda take ji kanta ya mata. Idonta ma ya yi wani irin ja, fatan idon nata duk sun kumbura. Kana ganin ta ka san ta sha kuka daren jiya. A buɗe ta samu ƙofan falon, don haka sallama kawai ta yi ta shiga. Duk da ba kowa ne zai ji sallaman nata ba, saboda yadda muryanta yake a shaƙe. Kallo ɗaya ta yi mutanen da suke cikin falon ta sunkuyar da kanta. Babu fiskan wanda ta sani a cikinsu. Hakan ya sa ta nufi ɗakin da take tunanin ɗakin Hajiya ne kai tsaye, ba ta da fargaban komai ba. Assalamu alaikum. Ta yi sallama muryanta a shaƙe. Lokacin da ta kai hannunta ta tura ƙofar ɗakin surukar tata a karo na farko a tarihi. Hajiya na zaune a ɗakin tare da ƙanninta, amma aka rasa mai amsa mata sallaman a cikinsu har da Khadija. Tun lokacin ta samu kanta da faɗuwan gaba, wani tunani ne ya zo mata. Ko dai Haidar ya mutu ne ban sani ba. Dama tun ganin yawan mutanen da suke cikin falon, ta raya wani abu a cikin zuciyanta. Wata irin harara Hajiya ta watsa mata, har ta ƙaraso kusa da ita, ta risina har ƙasa, idonta cike da ƙwalla ta ce mata, Hajiya ina kwana? Bata damu ta amsa mata ba, don ta san ba amsawan za ta yi ba. Sai kawai ta faɗi abin da ya kawo ta. Hajiya ina son zuwa asibiti ne domin na duba Haidar. Ta faɗa da ɗayan biyu, ko a amsa mata ko kuma a faɗa mata halin da yake ciki, ya mutu ko yana raye. Shiru babu amsa daga bakin Hajiya, sai faman hararanta wanda take yi. Ita kuma har lokacin kanta yana ƙasa, don ta kasa ɗago idonta ta kalli kowa da yake gurin. Ganin hakan ya sa Khadija tashi zaune tana faɗin. An cire masa harsashin yana da rai, sai dai an jima ne mu ma za mu je. Don likitocin sun ce sai nan da ƙarfe 2 ne za a iya shiga ganinsa. Lumshe ido ta yi, wani irin sanyi ne ta ji ya ratsa mata jikinta ya kai ƙasan zuciyanta. Cikin ranta take wa Allah godiya. Hajiya ta gyara zamanta tana mata wani irin kallo. Sanadinki ne ɗana yake kwance a asibiti yanzu. Duk halin da ɗana ya shiga ke ce sanadi. A kanki ya fara mun musu, baya ganin kowa sai ke. A kanki zai iya ɓatawa da kowa. Sanadinki ne wannan ƙiyayya ta samo asali Khadija. Idon Khadijatu a lumshe yake, hawaye suka fara zubo mata. Ba ta yi yunƙurin hana su ba, don ita ma a wannan lokacin tana buƙatan su. Hajiya ta share hawayen da ke idonta, ta ci gaba da faɗan abin da ya zo mata baki. Na yi nadaman sanin da ɗana ya yi miki. Ina ma a ce bai taɓa ɗora idanunsa a kanki ba. Belle ya yi tunanin taimaka miki har ya jefa tasa rayuwan a cikin hatsari. Ke ba alheri ba ce a rayuwansa.
Babu komai a tare da ke, sai sharri da cutar da duk wanda ya raɓe ki. Baƙar kunama mai baƙin ƙari. Ke kan ba 'yar halak bace ba Khadija, shi yasa iyayenki suka kasa zama da ke. Mutanen ƙauyenku kowa ya tsane ki. Sai a lokacin Khadijatu ta buɗe idonta, ta ɗago ta kalle ta. Kallon tsaftai mata, hawaye suna zuba a idanunta, tamkar hawayen idanunta za su ƙare. Bakinta ya yi nauyi, nauyin da ya gagara barinta ta matse shi balle kuma wani abu ya fito ta furta shi ga Hajiya. Sai kawai ta sake lumshe idonta a karo na biyu. Ta haɗe wani ƙololo wanda ta ji ya faɗa mata har cikin zuciyanta. Ki je ki haɗa duk wani abun da kika san naki ne, direba zai ɗauke ki zai maida ki ƙauye. Cewan Hajiya cikin zafin rai. Da sauri Khadija ta kalle ta. Za ta yi magana, Hajiya ta watsa mata harara. Irin tana cewa fim za ta yi mata baki ma. Sauran 'yan uwan babu wanda ya yunƙurin yin magana. Dama su haka suke tun da ra'ayinsu ɗaya da Hajiya. Khadijatu ta fi ƙarfin minti 10 idan ta alimshe. Tun bayan da Hajiya ta yi magana ta kasa motsawa. Wani abu ta ji ya zo ya tsaya mata a zuciyarta. Abun da ya saba tsaya mata duk lokacin ta samu kanta a cikin mugun ɓacin rai. Da ƙyar ta miƙe tsaye ta soma tafiya, kamar yanzu ta fara takawa. Haka ta juya ta fice a cikin ɗakin, idanuwanta na zubar da hawaye. Khadijatu tana fita, Hajiya ta yi saurin tashi neman direban da zai kai ta. Don gudun kar gari ya yi haske, Abba ya je, ko kuma wasu daga cikin bakin gidan nasu su hana ta. Ita kuma a yanzu babu wacce ta tsana kamar Khadija, ko mutuwanta ba ta tsana haka ba kamar ita. Duk wani abin da ya faru ita take ganin laifi. Kaɗan kaɗan Khadijatu take tafiya har ta shiga faɗin Haidar. Maganganun Hajiya ne kawai suke mata yawo a kai. Zuciyarta kuma yana tado mata da shauƙin Haidar. Saman gadon ta faɗa don ta buɗi baki ta yi kuka, don har lokacin bakinta nauyi yake mata. Ba ta yi minti 5 a cikin ɗakin ba, ta ji muryan Hajiya tana ƙwala mata gira. Wani irin sara ta ji kanta ya yi mata, sai ta ɗago idonta tana ƙarewa ɗakin kallo. Ba ta jin tana buƙatar ɗaukan wani abu, tunda bata zo gidan da komai ba. Beside, baƙin cikin da zai sa ka samu daman ɗaukan wani abu, to wannan baƙin cikin bai kai baƙin ciki ba. Idonta ne ya sauka akan bes ɗin Haidar, wanda ya cire jiya lokacin da ya zo canja kaya. Cikin ƙarfin hali ta yunkura ta ɗauki bes ɗin, ta naɗe shi ta saka a cikin hijabinta. Ta fito tana tafiya kamar za ta faɗi. A bakin ƙofar falon ta tsaya tana yi wa Hajiya kallon mamaki da ƙarfin hali irin nata. Duk da ta san ta wani ɓangaren tana da gaskiya, tun da ɗanta ne kuma kowa yana son nasa. Kamar ta ce mata wani abu sai bakinta ya nauyi ta kasa cewa komai. Haka ta cire kafanta ta fita a cikin falon. Har gurin motan Hajiya ta bi ta, sai ta tabbatar ta shiga, direban ya ja sun bar cikin gidan sannan hankalinta ya kwanta, har ta samu damar sauƙi ajiyan zuciya. Tun da direban ya kama hanyar ƙauyen, Khadijatu take ganin kamar mafarki take yi. Abubuwan da suka faru a ƙauyen suka rinka dawo mata. Har ƙofan gidansu direban ya kai ta. Kasancewar ya san ƙauyen tun lokacin da Hajiya take aikinsa, lokacin da yake mata leƙen asiri akan Khadija. Ƙarfe 7:30 suka isa, da gudu yaran ƙauyen suka zo suka zagaye motan suna leƙen cikin motan. Ta jima zaune a cikin motan har sai da direban ya mata magana, sannan ta buɗe ta fito, idanunta cike da ƙwalla. Ihu yaran suka fara yi, wasu kuma suka tsaya suna kallonta. A hankali take tafiya har ta iso ƙofan gidan. Tana sa kafanta a cikin gidan, Dada ya faɗo mata a rai, sai kawai ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Bata damu da kallon da makotan nasu suke mata ba, wasunsu har sun fara tunanin ko nattijo ne ya rasu, wasu kuma suka hau bata haƙuri. Kukanta ta yi har ta gaji, sannan Shatu ta zo ta bata haƙuri, ta riƙe ta suka shiga gidan a tare. Hawayenta ta share, tana amsa sanda zuwan da mutanen suke mata. Kowa tunani yake yi, tana kuka ne saboda jimawan da ta yi bata zo garin ba, da kuma halin da mahaifinta yake ciki. Alhali ita kam tana kuka ne saboda abubuwan da suke ƙasar ruhinta. Bayan an watse ne ta samu daman tambayan Shatu mahaifinta, don tun zuwanta bata gan shi ba. Shatu, ina baba? Yana can kusa da kewaye. Ban gane ba. Kewaye kuma? Awo, ai shi ma cutan kwalaran nan ta kama shi tun shekaran jiya, shi yasa inna Shatu ta ce a maida shi can. Shatu ta faɗa tana kallon kayan jikin Khadija don hankalinta duk yana can. Gabanta ne ya faɗi. Kwalara kuma? Ta maimaita a ranta, sai yanzu take tuno yadda mutane suka shigo suna tambayanta mai jiki. Tashi ta yi da sauri ta nufi gurin, sai Shatu ta riƙe ta. Ke, ba a barin kowa ya je kusa da mai wannan cutan fa sai wanda ya zama masa dole. Mu ma inna Shatu ta hana mu zuwa, belle ke da kika zo daga birni. Buge mata hannu Khadijatu ta yi sanan ta ce mata, da Allah sake ni, ai ni dolensa ce, ko kin manta mahaifinmu ne shi, idan ban kula da shi ba, waye zai kula da shi? Daga haka ta nufi gurin. Shatu za ta ƙara magana, innanta sai ta hana ta, tana cewa ta ƙyale ta da yaren fillanci. Yadda Khadijatu ta tarar da mahaifinta abin ya bata tsoro.
Kusan rabin inda yake kwance duk rana ta kawo, ga ƙudaje sai binsa suke yi. Da alama ya yi bayan gida ne, sai suka bar sa a nan babu wanda ya gyara masa. Gashi duk ya bi ya rame, ya koma kaman ba shi ba. Baba, ta faɗa cikin wani irin siga, tana masa wani irin kallo da ita kanta bata san na menene ba. Da ƙyar ya ɗago idonsa ya kalle ta, sai kuma ya sake mayarwa ya rufe, yana wani irin nishi na marasa lafiya. Kwaɓe hijabinta ta yi, ta yi ɗamara da shi, ta shiga gyara shi. Naka sai naka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gyara gurin da yake kwance, shi kuma ta wanke masa jikinsa, ta masa tas, ta ɗauko wasu tufafin ta saka masa, sannan ta wanke kayan ta zo ta shanya su. Ta dawo tsakar gidan ta yi masa shimfiɗa ƙarƙashin bishiyar dalbejiya. Da taimakon Shatu suka ɗauko shi suka kawo shi wajen shimfiɗan suka kwantar da shi. Sannan ta zauna a gefensa tana masa fifita. A hankali ya ɗago ya kalle ta, sai kawai ga hawaye suna gangarowa idanunsa. Ko da azahar ta yi, tawagan Hajiya suna asibiti, don Dr. Malak ta faɗa musu da misalin ƙarfe 2 suke saka ran motsinsa. Amma sai gashi shiru har ƙarfe 3:30. Daga lokacin ne hankalinsa ya soma tashi. Ba ma kamar lokacin da likita ya fito daga cikin ɗakin da John yake yana neman wasu likitocin. Ba ma su kaɗai ba, Momi da Maryam gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Cikin hanzari suka nufi ɗakin, amma securities ɗin suka hana su shiga, kasancewar suna tsaron ƙofan. Kusan doctors guda biyar ne suka shiga cikin ɗakin. Bayan wasu 'yan mintuna suka fito, fiskansu ɗauke da damuwa. Ɗaya daga cikinsu ne ya tsaya yana yi wa securities ɗin bayani. Ta nan ne Momi da Maryam suke jin abin da yake faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Momi take maimaitawa. Maryam kuma ta nufi wurinsu da sauri, tana waɗansu maganganu na fitan hankali. Don Allah kar ku ce min ya mutu, shi ne kawai ɗan uwa da nake da shi. Don Allah ku ceci rayuwansa, ku faɗa masa muna nan gabaki ɗayanmu domin shi. Don Allah ku taimaka, ku taimaka masa, ku faɗa mishi zan taimaka masa, zan masa duk abin da yake da buƙata, duk girmansa, duk hatsarin da ke cikinsa. Dr. Shirem ne ya riƙe ta yana lallashinta, ganin yadda hawaye yake zuba a idanunta, sai ya ji mugun tausayinta. Wani irin kuka take mai kakkarwa wanda ya maido hankalin kowa gare ta. Ganin haka ya sa Momi haɗe kukanta, ta zo ta riƙe ta tana buga bayanta. No Mommy, no Mommy, ba zai mutu yanzu ba, muna da buƙatarsa. Narkewa ta yi ƙasa tana wani irin kuka na fitan hankali. Da sauri Dr. Shirem ya ɗauke ta suka bar gurin. Wani ɗaki ya shiga da ita. Sai ya samu kansa da rungumanta ina lallashinta, amma bata saurara ba har sai da ya mata alluran bacci. Da gudu Dr. Malak ta shigo gurin, don shigowanta kenan asibitin aka faɗa mata ɗaya daga cikin patient ɗinta wanda aka kawo jiya ya mutu. Da faɗuwan gaba ta shiga ɗakin da Haidar yake kwance, ganin numfashinsa yana tafiya a na'ura ya sa hankalinta ya kwanta. Kusa da shi ta ƙarasa, ta kai hannu ta shafa gefen fuskansa tana sauke wani dogon numfashi. Ta ɗan ɗauki lokaci tana kallonsa, sannan ta juyo ta fito. Da sauri Hajiya da Abba suka nufo ta, ganin murmushi ɗauke a fuskanta ya saka hankalinsu ya kwanta. Za ku iya shiga ku gansa amma a bakin ƙofa za ku tsaya, za ku iya hango shi ta gilashi, yanzu numfashinsa ya dawo daidai. Ta faɗa da annashuwa. Hamdala Hajiya ta yi tana share hawayenta. Sai da securities ɗin suka ware mutum takwas wayanda suka yarda da su suka ba su daman shiga. Tare da Dr. Malak da kuma wasu daga cikin masu tsaron ƙofan. Daga 'yan jaridu har gidajen rediyo tsakanin jiya da yau magana ɗaya ake yi. Wato ta harbin da aka yi wa Haidar da kuma labarin wanda ya harbe sa ɗin duk yana cikin social media. Sai dai duk yadda 'yan jaridun suka so su yi magana da Abba ko Hajiya ko kuma wani a ɓangaren Haidar ɗin ba su samu dama ba. Dan Abba ya gargaɗi kowa akan kar kowa ya ce wani abu. Awa 8 Maryam ta ɗauka tana bacci, bata farka ba sai ƙarfe 11. A hankali ta buɗe idanta tana kallon sama, kafin ta sauke idanta akan wata niece ɗinta. Wasu hawaye ne masu zafi suka gangaro mata, sai yanzu take ƙara tabbatar da abin da ya faru. Da sauri matan ta taso ta ƙaraso kusa da ita tana lallashinta. Lokacin ne Dr. Shirim ya shigo cikin ɗakin, yana ganin tana kuka ya yi murmushi, ya zauna a kusa da ita yana taɓa jikinta alamun binciken lafiyanta. How are you feeling now? Kallon shi kawai ta yi, jin irin tambayan da ya mata, tambayar renin wayo. Ya take ji yanzu? Bayan ya san halin da take ciki na rashin ɗan uwanta? Zabura ta yi da zuman tashi, amma sai ta ji jikin nata babu kuzari. Ba za ki tafiya ba yanzu diya, saboda kina buƙatar hutu. Alluran da na miki bai gama sake jikinki ba. Ya faɗa yana rubutu a fayil ɗin da ke hannunsa. Fashewa ta yi da kuka, matan nan ta rinƙa lallashinta amma a banza. Dakta kam bai kula ta ba, har sai da ya gama rubutun da yake yi, sannan ya juyo ya kalle ta. Ke kan ba musulma ba ce? Baki yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau ba? Tun kina karama, baki tashi kin ga mutane suna mutuwa ba? Kallonsa ta yi, idanunta cike da ƙwalla. Tana dalilinta na yin kuka.
Don duk wanda ya rasa ɗan uwansa dole yi bakin ciki. Kuka kuma shi yake yin kansa. Don me zai soma mata irin waɗannan maganganun yanzu? Ko dai don ba shi aka wa mutuwan ba. Kamar ya san abin da yake cikin ranta, sai kawai ta tsinkayo shi yana cewa, na san yadda abin yake, amma Allah yana son bayansa masu haƙuri da yadda da ƙaddara, kuma na san kin karanta haka. Sannan kuma idan ke baki haƙura ba, ta yaya kike tunanin za ki ƙarfafa mahaifiyanki gwiwa bayan ke kaɗai ne yanzu kika rage mata? Lumshe ido ta yi ta sauke ajiyan zuciya kafin ta sake buɗewa ta kalle shi. Ka san me yafi min zafi? Yayi yayi akan na taimake shi na ƙi. Da a ce na taimake sa da bai shiga wannan halin ba. Sanadin haka ya ɗauki bindiga har ya harbe shi. Kai ya girgiza mata, ya ƙara juyowa yadda za ta fuskance shi ya so magana a hankali. Ban san abin da yake tsakaninku ba, amma ko babu harbi, John dama zai iya mutuwa ba da jimawa ba. Saboda yana da ciwon hanta kuma ya yi chronic saboda giyan da yake sha. Sannan likitansa ya faɗa masa dole a canja masa hanta, amma ya ce baya buƙata. Bayan kuma ya fara masa illa a ɓangare na jikinsa, bai faɗa muku hakan ba? Hawayenta ta share, tana tuna lokacin ta shiga cikin faɗinsa, lokacin baya nan, har ta samu daman ganin diary ɗinsa, ta ɗauko ta karanta. Ba shakka ta ga hakan a rubuce a cikin diary ɗinsa, shi yasa ma take tambayansa tun yaushe yake ɗauke da wannan cuta, amma ya ƙi sanar da ita. Bai faɗa mana ba. Ta faɗa tana share hawayen da suka zubo mata, ta sake yin ƙurawa. Ina buƙatan ganin momi. Zan kai ki wajenta, amma kafin nan za ki sha wani abu wanda zai ƙara miki kuzari, okay? Kai ta ɗaga masa, sai ya shafa kan nata yana murmushi. Good girl. To, su John an tafi kenan? To ai shi kenan. Duk da shirin kai kuma ya dai? Ɗazu na ji an ce diya, yanzu kuma an ce good girl. To ko dai ko dai ko dai. To ai shi kenan, idan ta yi tsami, maje. Masu sauraro duka duka dai a nan zan dakata, sai dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.